To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na musamman wanda muka tsara domin faɗakar da al'umma akan hanyoyin da ya dace a rinka mai da hankali don samun ilimi akan tsarin da ake ciki, wato wajen bin doka da yadda za a samu nasara wajen kare kai daga cutar coronavirus wacce a yanzu haka take ci gaba da yaɗuwa a Najeriya da kuma sassan duniya. Ganin yadda cutar a kullum take ƙara yawa a Najeriya ya sa mutane ko kuma in ce hukumomin gwamnati ko da take ci gaba da ɗaurara matakai domin ganin an yaƙi cutar a ƙasa baki ɗaya. A yau a cikin shirin namu dai muna tare ne da Al'amin Ciroma, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Munirat Ahmad, wacce ita ma ma'aikaciya ce a nan gidan talabijin. Za kuma mu duba abubuwa da dama da ya shafi yadda al'umma suke mayar da hankali, musamman shin suna bin dokan ne ko akasin hakan ne, sannan kuma wani irin tsare-tsare sauran jihohi suke ɗauka duk dai a ƙoƙarin da ake domin ganin an yaƙi cutar a ƙasa baki ɗaya. Amma muka samu lokaci za mu ƙetara zuwa makwabciyar ƙasarmu, wato ƙasar Nijar, don mu ga su kuma a can wani irin tsare-tsare suke ɗauka duk dai a ƙoƙarin da ake yi domin ganin an kawo ƙarshen wannan annoba da take addabar al'umma. To da farko dai na san akwai rahotanni da dama, inda kuma a cikin shirin namu za mu fara zuwa ne ga wani rahoto na musamman, wato inda ɗaya daga cikin wakilanmu ya zanta da ministan shari'a Abubakar Malami, inda ya ƙarin haske a game da irin tsare-tsare da kuma mahimmancin al'umma su bi wannan doka da aka kafa, wato na takaita zirga-zirga a babban birnin tarayya Abuja, jihar Lagos da kuma jihar Ogun, har ma da sauran sassan jihohin Najeriya da suka ɗauki wannan mataki. To Alamin, kamar na faɗa maka cewa wannan tsari ko kuma ce wannan al'amari dai shine gwamnati suka dage domin ganin cewa al'umma sun bi tsari kuma sun bi duk wayannan wato dokokin da aka shimfiɗa, musamman doka na zirga-zirga ɗin nan da aka sata da kuma ƙa'idojin da su kansu hukumomin lafiya suka ba da, waɗanda suke gani idan mutane sun bi za a samu kariya ga wannan cutar. Yasa ko da muke ƙoƙarin faɗakar da al'umma don su da fahimtar su kuma mu gane cewa shin suna bi ko a ina ake samun matsala. Amma dai kamun mu je ga tambayar da zan zo, bari mu je ga wannan rahoto na wannan interview ko kuma ce wannan tattauna da ɗaya daga cikin wakilanmu suka yi da hi hatta hi wato ministan shari'a Abubakar Malami, dan a ji magana daga bakinsa.
Ina sanar da ku wannan cuta, wannan annoba ta coronavirus da aka fi sani da COVID-19 tabbas ce. Ta zama sanadi na halakar rayuka, ta zama sanadi na kamuwar al'umma da yawa a Najeriya da sauran ƙasashe na duniya. Akwai buƙatar mutane su kiyaye ta huskar ƙoƙari na kyautata tsafta, na kasancewa gida, na wanke hannuwa a cikin kowane yanayi, na ɗaukar kowane iri mataki idan za ka yi tari ka rufe bakinka, ku guji ainihin shafar fuskarku, ku guji taɓa abubuwa waɗanda ke iya jayo yaɗuwar wannan annoba. Ku yi ƙoƙarin kasancewa a gida, ku yi ƙoƙarin ainihin yayata buƙatu na kyautata hygiene, wato na kyautata tsafta, ku yaɗa tsafta, kar ku yaɗa wannan cuta.
To madala, Alamin, ka gani wannan tattauna da aka yi ta musamman da shi ministan shari'a Abubakar Malami akan kuma abin da ya shafi su kansu wannan dokar da aka sa da kuma yanayin ya al'umma sun karɓi doka ko kuma ya suke mata, me zaka ce?
To Malam Aminu, a yau da Allah ya nuna mana rana ta 7 kenan da wannan doka da shugaba Muhammadu Buhari ya sanya ga waɗannan manyan biranen Najeriya da babban birnin tarayya Abuja da jihohi biyu, a Lagos da Ogun. Abin da za mu iya cewa shine tun farko ita Najeriya ya kamata a fara wayar da kan mutane ne tukunna. Kuma mutanen da za a ya kamata a fara wayar da su kansu akan ita dokar, yanzu komai ya nuna cewa a manuniya ta koma kan su jami'an tsaro. Ministan shari'a ya bayyana a ƙa'idoji da kuma mahimmancin bin waɗannan dokoki, musamman abin da ita gwamnati ta tsara. Amma idan ka duba za ka ga a ranar da aka bayyana wannan doka, al'umma abin da suke tunani za su ga wani sabon abu ne da zai faru. A rana ta farko kowa ya maƙe a cikin gida yana tunanin wataƙila rashin fita da kuma kame kai a cikin gida shine zai zai kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma haka ɗin ne. Rana ta biyu, rana ta uku, to abubuwa sai suka fara sakwarkwacewa. Kamar yadda na ce, wasu ƙasashen za ka ga cewa an fara tsaurara batun wayar da kan mutane, bambanci na lafiyar jiki da kuma dokoki haka nan kurum. Misali kamar na dokar hana fita ko kuma dokar ta ɓaci daban take da kuma wannan wayar da kai da wannan killace kai da aka ce a yi a cikin gidaje. To sai ta bayyana cewa hatta a cikin babban birnin tarayya da wasu sassan jihohin Legas da Ogun, za ka ga cewa kamar mutane sun ƙosa ko kuma sun gaji. Tun ana bin dokar aka koma yanzu jami'an su da kansu sai suka fi mai da hankali kan masu tafiya kan titi da ababen hawa.
Wato a birnin Abuja ko da wasu jihohi?
Musamman a birnin Abuja da yanzu nan muke kallon abubuwan da ke tafiya. Sai ka ga mutum ya zo da mota ya tsaya, an bincike shi daga ina kaza kaza, ya kama hanya wuce. Amma a gefe sai ka ga mutane wasu ma sun sansani suka yi, suna zaune suna hirarraki ko kuma suna cinikayya. Jami'an tsaro ba su damu da su ba. To kaga wannan shine zai nuna maka cewa su kansu suna buƙatar a wayar musu da kai.
Wato su jami'an tsaron kenan.
Jami'an tsaron tukunna. Sannan akwai wasu irin zarge-zarge da yawa da za ka yi ta ji nan da can da ake yi wa jami'an. Wasu suna alaƙanta su da cewa idan mutum ya zo sai sun in suka kalli huskarsa ma da kayan da ke jikinsa da motar da ya hau, ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya, kan za a ce mishi wuce.
Wato su kila ko a nan suke gane wanda yake na da laifi ko mara laifi kenan.
A nan irin dai abin da muka saba dai gani a Najeriya, to shi ɗin ne akan ana yawaita zargin su jami'an tsaro. To kaga wannan repercussion ko kuma matsalar da hakan za ta haifar wa ƙasar nan shine, a ƙa'ida an nuna cewa yana da kyau a killace kai na tsawon kwana 14. Daga wannan kwana 14 nan, idan wannan cuta tana nan, to za ta iya manifesting, za ta iya nuna kanta, sai kuma a nemi hanya ta biyu yadda za a magance ta. To mu a share fagen ma ba mu tsaya mun yi abin da ya dace ba.
Tun da mun fara nuna gazawa.
Daga nan muka nuna gazawa.
Manirar misali kamar yadda shi wakilin namu na ga ya yi ƙoƙari domin ya ji ta bakin shi ministan shari'a Abubakar Malami, shin wani irin dokoki ne aka yi tanaji ga duk waɗanda aka samu sun karya wannan dokar ƙin yin biyayya da su ita wannan dokar hana zirga-zirga ɗin nan, amma duk da haka bai zayyana irin hukunce-hukuncen da za a yi ba.
Hukunci.
Ya dai nuna cewa ai dama akwai doka, duk wanda ya karya doka kuma dole ne doka ta yi aiki a kansa. Kina ganin cewa bisa wannan abin ya isa al'umma da kuma su kansa hatta hukumomin tsaron da suke ƙoƙarin sa ido akan wannan doka su gamsu da iya bayanin da yi domin su canza taku?
Gaskiya dai kamar yadda wato Malam Al'amin Ciroma ya ce, an dai ba da doka ne, amma gaskiya mutane ba su samu ilimin kan yaya dokan ya kamata a tafiyar da ita ba. Kamar 'yan sanda yanzu ba wani aiki, ban ce ba su aiki ba, amma ba su aiki yadda ya kamata. Jiya Malam Aminu na je aiki, ina dawowa daga aiki. Zaka ga 'yan sandan nan suna tsaye a titi, suna tsaye dai ba wai ba sa aikin su ba, amma idan ka zo wucewa yanayin motanka yanayin tambayan da za a maka. To shin wannan wace irin doka?
Kila kuma kila idan mutum sun gani alamun babba ne ko yana da laifi, kila tabbatar da za a mata wannan.
Eh, to shin wannan wani irin me suke so su nuna jama'a? Kaga su kansu masu dokan ba su masu wato tsare 'yan sanda da sauransu ba su bi doka ba, balle wanda ya zo wuce a kafa, ba sa ma tsaye da wanda yake wuce a kafa ko masu talla ko wani abu makamancin haka. Su kaga ya kamata su kansu jami'an tsaron a zaunar da su, a yi musu bayani yanda abubuwan nan ya kamata ya kasance, saboda yanzu hana doka haka, hana zirga-zirgar da aka yi baya tasiri kwata-kwata.
To Alamin, na san cewa akwai wakiliyarmu wato Fatima Nuhu, ita ma ta zaga sassan cikin Abuja don ta gano kwanaki 7 da ko kuma ce mako guda kenan da wannan doka, yaya ake ciki. Akwai abubuwan da suka canza ko dai har yanzu jiya yau ne? Bari mu je ga wannan rahoton sai mu ji wani tsokaci za ka yi a kai.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, yau dai ita ce rana ta 7 wadda gwamnatin tarayya ta kafa dokan nan ta hana shiga da fita da kuma killace kai a cikin gida.
Ta kafa dokar sati 2, wato kwana 14 kenan. Yau kuma muke cikin rana ta 7, amma sai zamana cewa mun fito gari mun ga mutane suna ta hada-hadar su, masu ababen hawa ma suna ta zirga-zirgar su, suna ta yawo. To abin da yake daure mana kai shine ba mu sani ba gwamnati ta janye dokan ne ko mutane ne suka karya doka suka yi fitowar su. To kuma dai me za mu dan shiga gari mu ji ra'ayin mutane ɗaya biyu, mu ji shin yaya abin yake tafiya. Masu kallon mu, ku biyo ni.
Eh, yadda abin yake, kin san doka ce dama wadda aka ce an yi ta lokaci ɗaya ba tare da an nemi shawarar 'yan ƙasa ba, ba tare da an yi notice ba da sauransu. Kuma sai kasance an bi wannan doka, an zauna a gida tsawon kwana 5. Ya kasance mutane suna gida har sun gaji da huta da sauransu. Kuma daga baya sai muka ji an ce an janye wannan doka daga ƙarfe 10, an daidaita daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2 na rana, mutane su fito su yi harkokinsu. Ba kafafe ba, ba wani wanda ya magana a gidan rediyo ko gidan talabishin, sakamakon wasu daga ciki an turo musu tasa-tasai a wayoyinsa sun gani suka sanar da mu. Kuma muka fito muka zo muka ga ba wani matsala, ana dan harkoki dai, duk da dai ba kasance ana harkoki kamar na da ba. Yauwa, za a iya cewa ba tabbas, amma dai tunda har muka fito muka ga ba wani wanda ya zage mu ko ya mana magana ko da sauransu, to shine muka tabbatar da wannan abin. Kin gane? Shine abin da ya faru. Kin san ba zai a ce mutum ya zauna a gida kwana 5, kwana 6, wani sai ya fito dole ya samu abin da zai ci. Sakamakon abubuwan ya zama sai a hankali. Kin gane? In ni ina da abin da zan ci na sati 1 ko sati 2, to wani bai da shi. In wani yana da shi, ni ban da shi. Kai ko kana da akwai, zaman gidan hi kansa aiki ne. Tunda an ce zaman gida sai mata, mu kuma du maza ne. Kin ga da ya kamata ko ba za ka samu komai ba, ka fito inda kake neman abinci ka koma. Mu yanzu alfarmar da gwamnatin muke so mata mana, a janye da wannan dokar ma kwata-kwata. Kawai kowa a bashi dama ya zo ya nemi abincinsa, sakamakon ga azumi yana zuwa da sauransu. Kuma ana maganar tallafi, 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 babu wani mutum ɗaya da muka ji labarin ya samu tallafin na har yanzu. To ko da ma za a ba tallafin, to gaskiya wannan ba zai gamsar da mu ba. Kawai a ba mu dama mu fito wajen neman abincinmu, mu zo mu ci gaba da harkokinmu da walwalarmu kamar yadda muke yi da.
A ba wai an ba da wani sanarwa ba ne, kawai dai ni dai na fito wurin gyara ne, shine na ɗan fito da mota. Baran ce na karya doka ba, amma na je neman na abinci. To ai su ma jami'an tsaron mutane ne, su ma kuma sun san yanayin condition da kowa yake ciki yanzu a ƙasan. Wallahi mutane suna shan wahala. Allah, ba wai suna barin mutane su wuce ba ne, kawai dai su ma sun san yanayin da mutane suka tsinci kansu ne a garin yanzu, sukan ɗaga mutane ƙafa. Kaman in kaman ka same su, kamar ni yau yanzu da nake tafiya can inda na kai motan gyara, da nake dawowa sai ga wasu sun tayar da ni. Suka tare ni suka ce abokina daga ina? Na ce to oga, na je na yi gyara ne, yanzu zan koma ne in maida mai mota motansa. Sai suka ce to wa ya ce ka fito? Na ce to ba wanda ya ce in fito, amma ba yanda zan yi ne, saboda na lura yanayin yanda condition din yake ne, gaskiya abun ya ɗan takura. Shine na ce to bari na fito, kar ya zo ya zaman kamar dai ban da gaskiya, saboda wanda ta kira ni mai motan tana tunani ko ban son zo ne, tun ran Juma'a ta ce na zo, amma saboda yanayin yanda garin ya cunkushe, abubuwa suka ɗan takura, shi yasa na kasa zuwa. Shine ɗazun da ta kira ni ce mata insha Allahu za na zo. Ko yau da na je wurin
To wannan bayanin ka musu kenan sai suka barka ka wuce ba tare da sun nemi wani abu a gurinka ba?
to wallahi A gaskiya ba su ce min kawo shishi ba, maganan gaskiya fi sabilillahi.
To madalla.
Da na musu bayani suka gane.
Kamar yadda kika gani, ba hada-hada kuka isko muna yi ba. Mu a koda yaushe mutane ne masu bin doka, masu ɗa'a. Duk lokacin da aka ce an sa wannan dokar ba mu zo ba. Amma kasancewa an ɗan samu bayanai cewa Masu wasu lalurori na musamman za su iya zuwa daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2, irin masu huɗa abinci ko wani makamancin wannan. So akwai dama da aka ɗan ɗaga ta a zo a ɗan yi wannan ma'amaloli na wasu 'yan awanni daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2. Wannan shine abin da ya sama ki ga mutane suna ta ɗan yawo, mai wata lalurar da ya daɗe bai je yayi ba sai ya je ya ainihin yi. Amma wannan ba wai mun dawo hada-hada ba ne, kamar yadda kika sani mu 'yan canji a koda yaushe masu ɗa'a ne ga gwamnati. A duk lokacin mu mun ma rufe kasuwa tun kafin gwamnati ta ba da announcement. Domin menene? Irin don mu takaita yaɗuwa abubuwan, tunda mu ne in yau an ce an buɗe kasuwar canji zaki ga mutane na ma'amaloli daban-daban, kuma za ku haɗu da mutane har ma na waje ɗin. To za ki ga ƙila ta wannan za a iya samun wasu yaɗuwa ta wannan cuta. Wannan yasa kasuwar canji aka kulle ta tun ina ga ta hi kwana 10 ma da rufewa. Mu tun last of our week muka kulle kasuwa. Wannan ɗin ma ɗan ɗagawa da aka yi na ɗan lokaci ne masu lalurori. Mu kamar mu kin ga gyaran office ma muka zo mu yi zuwa ƙarfe 2, in kin zo ba za ki ga kowa a nan ba. Kin san abubuwa in an ce sanarwa, ni dai kamar na ji a labaru na, I think wani FM ne, cewa an ɗan ɗaga daga Lagos da Ogun ɗin da Abuja, an ɗaga daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2, irin masu sana'o'i na abinci ko masu wata buƙatoci na musamman. Kamar mu wata buƙata ce ta musamman ta kawo mu, kuma zuwa wannan 'yan awannin idan kika zo zaki ga ba za ki samu kowa ba, kowa ya tafi wajen ma'amalolin shi. Wannan shine.
To Alami, ka ga dai wannan rahoto na Fati, me zaka ce akai?
To kamar yadda dai muka yi shimfiɗa, Malam Aminu, wato za a iya cewa abubuwa sun canza kuma ba su canza ba.
Ba su ma canza ba.
Domin ƙwarai da gaske, domin za a ga cewa abin da kawai a zahiri ko kuma a zahirance manyan tituna ne kawai za ka ga mutane sun tsaya, jami'an tsaro sun fara bincike. To su ma ɗin in aka kai kamar 12n rana sai ka ga sun koma sun nemi inuwa sun zauna, kowa riƙe da wayarsa. Sai ka ga dan ko ɗazun nan da na zo wucewa, inda na san dama in ka zo dole ka tarar da jami'an tsaro suna ƙoƙarin bincike. Muna zuwa kawai muka wuce, har ma wanda muke tahowa yake cewa to ai yau ba zan ce ga su nan zaune, ga su can suna, kowa kawai ya zauna yana ɗan daddanna.
To ni akwai ma wanda na gani wato suna zaune sun tare dai hanya da taya. In ka zo wucewa sai a ɗauko sanda a ɗauki a janye tayan.
Kawai a baka waje ka wuce.
Eh, a baka hanya ka wuce.
To kaga Malam Aminu, babban abu shine a shimfiɗar da kai, kullum muna ganin alƙaluma sai ƙara yawa suke. Domin ana maganar cutar nan, ana maganar kuma abubuwan da ke faruwa a duniya. A wannan makon da ya gabata muna maganar misali kamar mutum kusan miliyan 1 da wani abu suka kamu da wannan cutar a duniya. Yau kuma 'yan kwanaki kaɗan ne, yau kuma mutum sama da miliyan 1.2 miliyan suka kamu a duniya. Sannan a wannan lokaci da muke ciki akwai sama da mutum 70,000 da suka mutu a ƙasashen duniya da dama. Wanda ke tunanin cewa cutar ta masu kuɗi ce ko kuma sam-sam dama ba ta, to yaudaran kai ne. Mu a Najeriya duk abin da ya zo za ka ga muna ɗaukar sa wasa ko kuma mu alaƙanta wani abu na siyasa a ciki. In fa ba mu farga ba, al'amuran da muke gani a duniya, an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai maza-maza ka shafa ma naka.
Manar misali idan kamar yadda shi Alami yake maganar cewa sau tari wani lokacin mutane suna ƙin yadda, suna ganin wannan cutar kamar babu ita, musamman idan magani mu a nan a ƙasan nan kusan yawan mutuwa ba a samu mutuwa da yawa ba, mutanen da suka mutu 'yan kaɗan ne. Kuma wasu suna ganin cewa ai wani lokaci da aka samu wata annoba ta barke a wani ƙauye ma, kamar irin ciwon kwalara ko kuma abu makamancin haka, sai ka da lokaci guda mutum 20, 30, 40 sun mutu dandanan. Amma wannan ana ta magana ta shafi ƙasashen duniya da yawa, ta shigo Najeriya kuma yanzu ta ɗauki lokaci. Har yanzu dai kusan mutanen da suka mutu guda biyar ne. Kila bai rasa nasaba da abin da ya sa yanzu mutane suke ganin cewa ai cutar ma ba kisa take da yawa ba. Amma bisa naki tunanin, wanne irin tsari ya kamata a ce yanzu a mai da hankali domin a wayar da kan al'umma su gane cewa kada su dinga wannan, su dinga ɗaukar tinƙaho da wani, ko kuma su dinga la'akari da irin hakan, a'a, su dinga bin ƙa'idoji domin a samu nasara wajen daƙile ta?
To tsarin da gaskiya ya kamata abu na farko shine wannan wato hukuma ta NCDC Hana yaduwar wato cututtuka. Ya kamata da farko dai akwai namban da suka bayar da za a kira su idan ka ji alamomi ko wani abu makamancin haka. Ya zamanto cewa idan ko da baka da kati za ka kira wannan namban, kuma ko da da wasa maka kira ka kashe, kamar ka yi flashing kenan, su kira ka baya. Sai kuma wato akan dai wayar da kan al'umma, ya kamata a ce yanzu dai an samar da wurin gwaje-gwaje na wannan cutan da dama, wajaje dama. Ya kamata ma a ce su NCDC din su suke zuwa neman mutanen da za su gwada, ba wai sai lallai ka ji alamu ba za a gwada ka. Saboda wannan hasashen da aka yi na waɗanda suka kamu da wannan cutar ba lallai ba ne iyakan su kenan.
To Alamin, idan muka tsallaka zuwa jihar Kaduna, wanda yake na san kai kanka ka dan je balaguro a wannan makon da muka wuce, kuma kaga abubuwan da gani ma idanuwanka. Amma duk da haka dai, tunda na san akwai muna da wakili a can, kuma shi ma ya kawo mana rahoton shi akan abubuwan da ke faruwa. Bari mu je ga wannan rahoton sai mu ji wani tsokaci za ka yi akai. Yanzu bari mu je ga Haruna Ibrahim Nasarawa ga rahoton nasa.
Duk da dokar hana fita da gwamnatin jihar Kaduna ta sa a jihar domin kare al'umma dangane da cutar COVID-19 wadda ake ɗauka ta hanyar cunkushewa da makamantansu, sai dai har ya zuwa yanzu akan ga al'ummomi gungu-gungu a majalisu suna hira, a wasu wuraren ma har da cin kasuwanni. To ko me ya janyo hakan? Tambayar da muka yi ma wasu kenan.
Fitowa kai kana nufin in baka fito ba za ka mutu a gida ne? Eh? Ba a baka ba kuma ba a barka ka je ka nema ba? Kuma wannan cutar da ake cewa Allah Ubangiji ya tsare mu Kaduna. Ko ba ka ba? To tunda Allah ya kawo cewa mu zanna a Kaduna mun za, to ya kamata a ce kar wasu su shigo, amma mu na cikin gari mu gudanar da hidiman mu. Ai da ake maganar Sayyidina Umar, ai lokacin da Sayyidina Umar din da wannan aloba ta taho, ai kowa a garin sa ya zanna, amma ba a hana zuwa neman abinci ba. Amma nan an tsare an ce ba za a nemi abinci ba, shin kwano uku kwano huɗu da ake bayarwa shi zai isa?
Ana maganan mutane su zauna a gida, wato lockdown ɗin nan da aka yi. To ya kamata mu bi doka. Duk abin da gwamnati, tunda akwai shugabanci kuma an ce a bi shugabanci, muna bi. Amma kuma dole ne gwamnati ta fito da abubuwan da mutane za su ci, saboda akwai corona na ciki kamar yadda muka yi bayanai kwanaki. Kada mutane su zo su galabaita. Wasu suna nan ba su da kuɗin. Kamar yadda aka yi yanzu a Lagos, mun ga talakawan suna ta kuka, an kai musu shinkafa mudu uku uku da ɗan gari haka da ɗan mai.
A wata kasuwa ma da ke yankin Ɗirkaniya a yankin ƙaramar hukumar Cikun, mun ga ɗimbin jama'a na ta gudanar da harkokinsu na saye da sayarwa, sai dai jami'an tsaron sa kai na Civilian JTF sun yi ƙoƙarin tarwatsa wannan kasuwanci da ake yi, inda abin ya kai su gaba hammata iska. Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan kasuwar wanda ya yi mana bayanin yadda al'amarin ya samo asali.
JTF na Kakuri ba rukunin su ba ne nan gurin, sun zo sun fara dukan mutane kawai, ba su zo sun yi wata magana ba, sun zo sun fara duka ne kawai.
Wannan dai sakaci na bin doka wasu na danganta shi da rashin cikakken wayar da kai na hukumar nan da ke da alhakin kula da al'amuran da suka shafi wannan cuta ta NCDC. Mun leƙa dandalin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna, inda aka bayyana nan ne sansanin da za a aje waɗanda aka same su da wannan cuta. Sai dai ko da muka isa wannan guri mun tarar da ƙofar shiga gurin a kulle, sakamakon babu ko da jami'i ɗaya a wannan guri. ASP Muhammad Jalinge shine kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Mun ji ta bakinsa domin jin nasu ɓangaren dangane da yadda wannan al'amari ke gudana, inda ake ganin ba kasafai al'ummomin ke bin wannan doka sau da ƙafa kamar yadda gwamnatin ta buƙata ba.
Muna kama wanda muka gani, akwai wanda ya zama dole za su fita, akwai kuma wanda fita bai zama musu dole ba. To gaskiya muna tantance irin wannan mutane wanda ya zama dole su fita, muna ƙyale su, muna musu uzuri. Sannan kasancewan Kaduna headquarter arewa ne, muna da akwai wanda ake kiransu essential service providers a garin Kaduna. In ka duba arewacin ƙasar nan, essential service providers sun fi ko ina, sun fi yawa a cikin garin Kaduna fiye da sauran wurare. Akwai ma'aikata Babu inda zaka je a arewa ka samu yawan ma'aikata tsakanin 'yan sanda, soja, Road safety da sauran masu uniform kamar Kaduna.
To kamar masu cin irin kasuwannin nan fa?
Gaskiya masu cin irin kasuwanni, duk inda muka samu labarin wasu sun buɗe kasuwa, muna zuwa mu kora su. Kuma duk inda muka kora su, muna tabbatar da cewa mun bar motar 'yan sanda saboda kada su dawo su ci gaba da harkokinsu na hada-hadan kasuwanci.
Ya zuwa yanzu akwai ko jimillar mutane nawa aka kama waɗanda suka karya wannan doka?
Gaskiya babu takamaiman jimilla, amma dai muna nan muna aiki a kai, muna kama duk wanda ya karya wannan doka.
Wannan dai al'amari na ita wannan doka da hukumomin suka sa, ana ganin akwai buƙatar cikakken wayar da kai dangane da illar wannan cuta da kuma ganin cewar al'ummomi sun yi biyayya ga matakan da hukumomin ke ɗauka. Haruna Ibrahim Nasarawa.
To Alamin, kaga wannan rahoto na Haruna Nasarawa, kusan kamun baka dama na ga abubuwa da dama da suka nuna cewa kamar har yanzu al'umma kamar ma sun gaji ne da ita kanta wannan doka. Su ma kuma hukumomin tsaron, ko kuma in ce jami'an tsaron, sun fara tausayawa al'umma ne ganin cewa ita jihar Kano ta fara ma sanya dokar tun kamun sauran jihohin Najeriya su fara, har ma ita kanta federal government din kamun ma ta yi, wato gwamnatin tarayya kenan. To kana ganin lokaci ne da ya kamata a ce ta kanta gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar sosai ta yadda al'umma za su samu damar sukuni, ko kana ganin daɗewar da aka ne sa mutane suka fara bijirar dokar?
Ko ɗaya babu. Misali yanzu na san dai ita hukuma ko kuma gwamnatin jihar Kaduna a tsaye take ta tabbatar da cewa ta killace jihar ta, kuma an nemi duk hanyar da za a yaƙi wannan cuta ɗin. Na biyu kuma ba za mu iya cewa wai mutane sun gaji ba ne ko sun ƙosa, domin ita ce kusan jiha ta farko a Najeriya da za ka ga cewa idan matsi ya matsi sai a ce to an ɗan sassauta don mutane su ɗan samu walwala su dawo cikin gida. To kaga wannan ba za a iya cewa mutane sun ƙosa ba ne. Eh, haka ne. Misali akwai inda za a iya cewa jihar Kaduna ita ce ta fara tsaurara doka akan yaƙi ko kuma neman hanyar da za a hana yaɗuwar wannan cuta ɗin. To sai dai abin takaici, kamar yadda muka kalla a wannan rahoto ɗin, ƙwarai da gaske ko ni kaina na zaga wasu gurare, wasu unguwanni. Kai, akwai unguwar da na je sai da ma na yi mamaki, na ga an ɗaura aure lafiya lau.
Amma ɗaurin aure ake?
Ɗaurin aure, ga angwaye, ga abokai, ga ƴan uwa, ana cin abinci, ana hotuna, mai kiɗa yana can gefe guda yana aikinsa.
Masha Allah.
Wannan a wata unguwa ce, kuma akwai jigo na gwamnati a wannan unguwar, ga gidansa, ga inda aka yi wannan al'amari. To abun zai kawo maka wani irin taraddadi da shakku, anya da gaske muke yi wajen yaƙi da wannan cutar a Najeriya ma ba ma jihar anya da gaske muke.
wajen yaƙi da ita cutar? Ba ma jihar Kaduna kaɗai ba. To Manir, misali na san da yawa mutane su yi mamakin su ga cewa yadda aka ce wannan cuta tana karuwa kuma tana kisa, amma har yanzu da yawa sun ƙi yarda da ita cutar, ko kuma ce sun ƙi yin biyayya da wannan dokoki da ake tsarawa. Na ga cewa hatta shi kai sanata na Kaduna wanda ke wakiltar Kaduna ta tsakiya, wato Uba Sani, shi ma ya koka ya ce wasu jihohi da ke maƙwabtaka da jihar Kaduna su da kansu suke yi wa wato dokar da jihar Kaduna ta sa su ne mata kamar zagon ƙasa ne, saboda suna biyo 'yan mota da wasu jihohi suna bi ta ƙananan, wato ta wasu ƙananan hukumomi da suke yankewa cikin gari, suna shiga suna fita, suna shiga suna fita. Idan kuma irin abu yana faruwa daga wata jiha, wato a shigo da cutar cikin jihar Kaduna ba abu ne mai wahala ba. Bisa naki tunan, wani irin tsari ce ya kamata a ce a yi wanda yake za a samu haɗin kai na dukkanin jihohi don su bayar da dama ta yadda za a hana wannan zirga-zirga don dai a ƙi wannan abu?
To da farko dai jami'an tsaro da wato da haɗin bakin su suke barin mutane suke shiga ta hanyar da bai kamata ba. Saboda idan dai an aiwatar da wannan rashin zirga-zirga, ya kamata a ce jami'an tsaro sun tashi kai tsaye, su ne ma jagaba a hana wannan zirga-zirgan da ake. To su kansu ba a wadata su da abubuwan da suke so ba.
Abubuwa kamar yake?
Abubuwa kamar a ɗan musu ƙarin albashi ko kuma a ɗan ƙara musu wani abu da ake cewa a ɗan ba su motivation ɗan Yawwa.
Wato dan ba su dan dan ƙwarin gwiwa a dan wani abu da ya kamata.
To ba a ba su ba, su kansu sun gaji. Wa'inda suke zuwa suke bin ta hanya ta ɓoyayyen hanya su suke ɗan sunna musu wani abin da za su bi. To kaga dole jami'an tsaro su ma ba za su ba da haɗin kai ba, saboda gaskiya jami'an tsaro su ne jagaba, su ne ya kamata su ga ai sun hana Wato zirga-zirga, saboda shi Baba Buhari da ya hana wannan zirga-zirgan, shi zai fito ya hana mutane fita? Jami'an tsaro su ya kamata su yi aikin su yanda ya kamata kafin ma a ce al'umma sun bi, saboda idan yau ka zo ka bi, jami'an tsaro ya an ɗauke ka an kai ka sel, ko kuma an hana ka zuwa an ce ka koma, gobe za ka fito? Ba za ka fito ba.
Wato kina nufi idan haka ne ana sunna wani abu, to har yanzu da cin hanci yana tasiri kenan kan.
Tabbas yana tasiri.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, shiri na musamman kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, wanda muka yi domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin da ya dace a bi domin a samu kariya ga cutar coronavirus. Da haka a nan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa cikin shiri na musamman, wato domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin yaƙi da cutar coronavirus a ƙasar nan. To Alamin, idan muka tsallaka zuwa ƙasar, wato in ce jihar Borno, wato birnin Maiduguri kenan. Can kuma tsare-tsaren da suka ɗauka sai ya sha bamban da birnin tarayya Abuja har ma da jihar Kaduna. Can ba su sa dokar hana fita ba, kuma ba su takaita cewa wai daga nan ba za a je nan ba. Amma dai akwai ƙa'idoji da suka riga suka ba da na irin masu keke napep da kuma masu mota ba za su dinga ɗaukar mutane da yawa ba. Sannan kuma wani abin sha'awa, na san za mu gani a wannan rahoton yanayin yadda suka mayar da hankali wajen ganin sun yi feshi a masallatai da kuma majami'o'i, wato coci-coci na kenan, inda suka san cewa dai akwai cunkoson al'umma da kuma zuwa kasuwanni.
Akwai cunkoso.
Wannan aikin kusan shi suka mai da hankali wanda yake ta kanta wannan ma'aikata ta muhalli ta ba da ƙarfi. Bari mu je daga wannan rahoton, idan muka dawo sai mu ji me zaka ce akai.
Wannan shine irin matakin da hukumar kiyaye muhalli ta jihar Borno ta ɗauka da zumar ganin cewa ta hana ko kuma ta taƙaita yaɗuwar cutar COVID-19, duk da cewa har yanzu babu wata alama na ɓullar cutar a jihar Borno. Nasiru Ali Surundi shine shugaban hukumar na kiyaye muhallin jihar Borno. Na kuma tambaye shi shin ko me yasa hukumar ta ɗauki irin wannan mataki a daidai wannan lokaci?
Wato akwai wani abin da ake faɗi, rigakafi ya fi magani. So wannan matakin da muka ɗauka, mun ɗauki mataki na rigakafi ne saboda kukan da duk duniya ake akan wannan cutar da ake magana wanda ya adabi mutane da cututtuka da yake faruwa. So wannan matakin da muka ɗauka ita ce basic step ɗin da zai hana shigowar wannan cutar. Because ba maganan muna ƙoƙarin curing ba ne ko warkar da mutum, a'a, wannan muna kariya ce domin kada a samu yaduwar wannan cututtuka nan. Yin wannan abin da muka yi ita ce hanya wanda muka faɗi a 5 ga watan Maci da muka faɗi, wanda muka yi maki submission wa duk na mutanen da mutanen Bosefa da muka yi da chemical da za mu amfana. To amma kuma Allah cikin ikonsa sai kuma duk wanda yan kimiyya da fasaha da suka faɗi sai suka confirming wannan maganin Lysol da kuma fumigation da yada spraying da za a yi din ita ce hanyar da za a hana yaduwan wannan abun na shiga din. So wannan matakin da muka ɗauka ita ce mataki din da za ta hana yaduwan wannan abun.
A nasa ɓangaren, kwamishinan muhalli na jihar Borno Ibrahim Wanori ya ce jihar a yanzu haka ta jikkata sakamakon rikicin Boko Haram. Idan har cutar ta COVID-19 ta bulla a jihar, hakan zai iya haifar da gagarumin matsala ga jama'ar jihar Borno har ma da tattalin arzikinta.
Abu ne don mu tsare kanmu. Mu Allah da ikonsa kuma insha Allah, Allah ba zai jarabce mu sau biyu ba. Boko Haram ya zo ya yi abin da ya ga dama, Allah kuma insha Allah ba zai jarabce mu da wannan ba, da roƙon Allah da kuma roƙon Allah duniya da roƙon Allah shugabanninmu, musamman ma mai girma Shehun Borno da kuma mai girma gwamnan jihar Borno, sun tashi tsaye suna kan roƙon Allah. To roƙon Allah ma ya sa insha Allah, balle ma mu 'yan Borno masu bin ka'ida ne. Masu bin ka'ida ne. Saboda haka duk ka'idan da ya kamata muna bi, saboda haka wannan abun insha Allah ba zai same mu ba.
Shin ko yaya jama'ar jihar ke ganin wannan mataki da hukumar kiyaye muhalli ta ɗauka? Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikin waɗanda na tattauna da su.
Sunana Baba Shehu Ahmed, ni ne assistant headmaster daga nan Bulunkutu Primary School, mazauna Bulunkutu Abuja. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na feshin a masallatai da kuma wajajen taruwa, wato mataki ne mai kyau, wanda yin hakan zai iya rage bazuwan wannan coronavirus ɗin da kuma yaduwan shi a cikin al'umma. Gaskiya wannan mataki ne mai kyau wanda gwamnatin Borno ta
Sunana Muhammad Adamu Mushiriya. A gaskiya Wannan step ne, kuma zan ce mataki ne wanda aka ɗauka wanda ya kamata tun da farko, musamman ma ƙarƙashin shi managing director ko kuma general manager Alhaji Nasir Zulu. Shi mutum ne wanda very active, kuma ya ɗauki step daidai a wannan, saboda aka yi ne wannan problem na coronavirus.
Da alamu dai gwamnatin jihar Borno na yin iya ƙoƙarinta tare da ɗaukan matakan kariya da hana bazuwar cutar ta COVID-19, duk kuwa da cewa har yanzu ba a samu ɓullar ta cutar COVID-19 ɗin a jihar Borno ba. Atiku Galadima daga Maiduguri, Najeriya.
To kaga wannan rahoto kenan wanda shi wakilin namu Atiku Galadima ya kawo mana. Me zaka ce akan wannan rahoto?
Kamar yadda na faɗa, Malam Aminu, yana da kyau mu ansa da gaske muke yi akan wannan cuta ɗin. Domin rashin ba da tabbacin cewa akwai cutar shine ma babbar matsala da yanzu haka muke fama da shi a Najeriya. Kaga a lokacin da a yayin da wasu jihohi ko kuma gwamnatoci ke tunanin cewa daga ba wai killace mutane kaɗai ya kamata a yi ba, bayan an killace mutane kada a gaji, a ci gaba da wayar da kan mutane, domin mutane suna zaune a cikin gidaje, a yi amfani da zaman da ake, a shiga gidajen rediyo, a shiga kafafen yaɗa labarai, a shiga kafafen sadarwar zamani, a riƙa nuna wa mutane wannan cutar da gaske ne. Kaga gwamnatin jihar Borno a ƙarƙashin shi gwamna Zulum, Umara Zulum, so za ka ga cewa shi ya ɗauki step na gaba akan abubuwan da ake. Idan ana magana cewa cutar nan akwai batun tsaftace muhalli wanda zai iya taimakawa wajen yaƙi da ita, kaga shi ya samo waɗanda suke na'urorin da za a riƙa feshi saboda a daƙile wannan cutar. Wannan mataki da gwamnatin jihar Borno ta ɗauka al'amari ne mai kyau, wanda shi ne kuma zai tabbatar wa mutane da gaske akwai wannan cutar. Kaga ana tsakiya, ana tsaka da wannan maganar, aka bullo da batun cewa watakila babu ma cutar. Aka kawo batun na'urar nan ta 5G, wato fifth generational technology, cewa dama an tsara ne domin a kawo wata na'ura da za ta shanye jinin mutane. To duk waɗannan abubuwa aikin gwamnati ne da ya kamata a wayar da kan mutane su gane cewa cutar nan daban take, wancan na'urar daban take. Idan ma muka yi la'akari da yadda hukumar sadarwa ta ƙasa ta nuna cewa babu alaƙa, to daga nan gwamnati ya kamata ta ɗauka. Domin wasu jihohin da zarar an ce wane kaza ya warke, ya ce dama ai mun san babu ita. To wannan shine kusan babbar matsalar da a wayar da kuma ita ce har yanzu ya sa ko a nan babban birnin tarayya za ka ga mutane su ka aikin banza ne, ai mu mun gane wannan wani salo ne, babu ma cutar kwata-kwata.
Matsala wanda ya kamata a wayar da kan mutane kenan. Su ake a ci kuɗi kila suke tunanin haka. To amma da misali na daidai, idan muka ɗauki ta kanta jihar Borno, wannan mataki da ta ɗauka kusan na san zai ba mutane da yawa sha'awa. Domin har yanzu babu wata jiha da ta yi koyi da ita musamman wajen ɗaukan mataki, ko da dai an yin, amma su ne suka mai da hankali wajen ganin sun feshe kusan birnin gaba ɗaya da kuma duk wasu gurare da suka cewa mutane suna taruwa, kuma da irin shi chemical ɗin da ake amfani da shi wanda yake har a babban birnin tarayya Abuja na ga banga an ɗauki zumma kamar hakan ba. Bisa naki tunanin, kina ganin anya lokaci bai ba da ya kamata ce hatta su kan sauran jihohin da su ma ba su da ɗauke da wannan abin su ma su yi koyi?
To dan Malam Aminu, gwamnan Borno zan ce wato ya tashi tsaye, ya nuna yana tare da mutane, kuma ya tabbatar wato ya nuna cewa shi a nasa garin ma bai so wannan cutar ta yi wani tasiri da mutane da yawa.
Tasiri.
Kaga shi dama wannan cutar coronavirus din, kamar yadda muke zauna ka, idan na taba hannun kujerar nan na tashi na bar nan, duk wanda ya zo ya taba akwai yiwuwar cewa zai kamu da wannan cutar.
Ya taɓa shi kenan.
To kaga idan na taba na tashi aka zo aka yi feshi, babu wanda zai kamu da wannan cutar.
An riga an karya wannan.
So kaga ko da za a samu masu wannan cutar ba za a sami su da yawa ba, saboda ya taimaka ya ga cewa ya wato an yi feshin nan saboda duk wani nau'in wani cututtuka ya mutu a garinsa.
Magance da yawa ba gaskiya.
To kuma ya kamata a ce sauran jihohin sun yi koyi da abin da yake, saboda shi wannan abin ma da yayi kamar wayar da kai ne, saboda idan baka san ma baka yarda da cutan ba, yau da gobe kaga ana feshi, dole zaka tambaya shin menene amfanin wannan feshin? Idan aka gaya maka aka ce ai saboda kada wannan cutan ta yaɗu ne, Ko kuma saboda kada mutane su kamu da wannan cutar, dole za ka ji tsoro kuma ka tabbatar da cewa eh, wannan cutar gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba.
To Alamin, idan muka tsallaka wato makwabciyar ƙasarmu, wato jamhuriyar Nijar kenan. Su sau tari za ga matakan da suke ɗauka wani lokacin za ga yayi kaman wato ya sha bamban da namu, ko kuma ga yayi kama da irin abin da muke ɗauka. A wannan karan dai na ga wato shi ministan lafiya ɗin ne ya mai da hankali na cewa za su tsare da jihohin da suka san cewa wannan cutar ta riga ta ɓulla, ta yadda ba za ta ƙara matsawa ba. Saboda a daidai yanzu haka kusan cutar ta shiga cikin jihohi guda huɗu ne, wanda ta shiga cikin Yame, ta shiga kuma Maraɗi, Doso da kuma Damagaram. Wanda yake kuma an samu kimanin mutane 144 wanda suka kamu da wannan cuta. Sannan su kuma a can mutane takwas ne har suka mutu sakamakon wannan cuta ta shiga, wanda yake ya sha bamban da Najeriya, wanda yake kusan mutum 230 da wani abu ne, amma an samu mutum biyar ne suka mutu. Bisa naka tunanin, kana ganin cewa tsarin da ita kanta, bari mu je ga wannan rahoto, idan muka kallata na san zaka fi yin tsokaci akan su ɗajar da ta jamhuriyar ne take ɗauka. To yanzu bari mu je ga Mamman Sani Umaru wannan rahoton.
Matar mai kimanin shekaru 40 da haihuwa ta fito ne daga babban birnin Yamai, inda ta yada zango a jihar Maradi. Sannan ta shigo birnin Damagaram a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata. 'Yan uwanta ne suka fahimci halin da take ciki, don haka suka kwarmata wa jami'an kiwon lafiya. A halin yanzu an tabbatar da cewa tana ɗauke da wannan cuta ta coronavirus, a cewar babban darakta na ma'aikatar jiha mai kula da lafiyar al'umma, wato Dr. Habu Yahaya, a wani taron manema labarai da ya kira.
Mace ce daga mai ta hoto, dama wani uzuri ya kai ta mai ta komo gida. Shekara 47. A halin yanzu tana gidanta. Saboda mi? Saboda ba ta da wani cuta wadda ke tilastawa a kai ta likita.
Wata babbar matsalar da ake fuskanta ita ce ta rashin na'urar da ake tantance masu ɗauke da wannan cuta, inda sai sun tura sakamakon binciken da suka yi ne zuwa babban birnin Yamai kafin a tabbatar musu da bullar wannan cuta. A halin yanzu haka dai ana jiran sakamako na mutum 12 da aka yi wa gwaji a nan birnin na Damagaram. A cewar Dr. Habu Yahaya da ke zama babban darakta a ma'aikatar jiha mai kula da lafiyar al'umma.
A Damagaram ba mu yin bincike mu tabbatar da ke ƙwayar cuta ce. Muna ɗiba majinar da ya kamata mu ɗiba sai mu aika ya mai. Su can ne adda wurin da ake wannan bincike a tabbatar da wannan cuta ita ce ko ba ita ba ce. Lokacin nan shi Minister la Santé publique ya yi sanarwa a radio ko a tele. Kenan muna jiran sakamako ko yau ko gobe ko banda gobe. Idan haka ne kuma za mu ba ku bayanin lalle haka ne, saboda ba abin da zai kamata a ɓoye ba ne.
A wani labarin na daban, magabatan jihar Damagaram sun kai ziyara ta gani da ido a sashen da ake kula da waɗanda ake kyautata zaton sun kamu da wannan cuta ta coronavirus da ke babbar asibitin birnin Damagaram. Kuma bayan gani da ido, gwamnan jihar Damagaram Musa Isa ya yi ma manema labarai ƙarin bayani.
Ciwo ya zo Zandar. Kenan ta kamata mu shirya ma wuraren da in har mutane da yawa za su zamanto sun ɗauki wannan ciwon, ina ne za mu riƙe su. To shine fannin wannan hituwar ta biyu kenan. Shi ya kama nan hospital, kuma ka je can wancan da ake ce ma centre de formation en biologie, don mu ga ɗakunan da an ka ƙauyace, saboda in an ka samu waɗanda ke cikin wannan matsalar ya zamanto an kai su can don a kula da su.
A halin yanzu haka dai sama da mutane 100 ne suka kamu da wannan cuta a nan ƙasar Nijar. Biyu a jihar Maradi, ɗaya a jihar Dosso, sai kuma ɗaya daga birnin Damagaram. A yayin da dukkanin sauran kuma suke a babban birnin Yamai. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Damagaram. Mamman Sani Umaru.
To madalla Alamin, wannan rahoto kenan wanda shi wakilin namu wato Mamman Sani Umar ya kawo daga birnin Damagaram. Me ka fahimta game da tsare-tsaren da ita jamhuriyar Nijar ta mai da hankali domin yaƙar wannan cuta?
To Malam Aminu, kamar yadda abin da muka kalla yanzu zai tabbatar maka cewa a gaskiya an bar Najeriya a baya. Ba za mu gushe ba, muna kira ga iya inda za mu iya kira a gane cewa kowace ƙasa a duniya a yau ta ɗauki hanyoyin da ya kamata ta tabbatar da cewa ta hana yaɗuwar wannan cutar. Cutar nan idan ta zo, kamar yadda muke gani a ƙasashe, komi ya durƙushe, ana magana tattalin arziki babu. Najeriya ba ta da wani abun da take takama da shi sai man fetur. Yau kasuwar man fetur a kasuwannin duniya ya faɗi. Me muke takama da shi? Sannan ɗaya kenan. Na biyu, ƙasa kamar Nijar, mun ga irin himmar da suka yi. Inda suka gano cewa akwai wannan cutar, Sun dawo da ƙarfinsu a daidai gurin, suka tabbatar da cewa za su killace wannan ɗan iyakar, su tabbatar sai an yaƙi cutar da ke ciki. Wanda ya amsa kira ya tafi, lokacinsa ya yi, shikenan, a mashi fatan alheri, a mashi addu'a. Waɗanda kuma mu da muke raye, mu ne yanzu abun da za a tsaya a yi la'akari da mu, ko ba haka ba? Amma mun tsaya a nan gurin, sai dai kawai yau a ce figo daga 130 da kaza, gobe kuma ana sa ran 140, kullum karuwa suke.
Kullum da sai karuwa take.
Sannan a gefe guda wasu suna zaune suna kallon kamar babu cutar, yaudarar mutane ake. To ga maƙociyarmu nan, babu abin da ba ta yi. Gwamnatoci su sun tsaya sun tabbatar, na ɗaya sun sauƙaƙa ma al'umma tukunna. Al'umma na cikin matsi, an sauƙaƙa musu wasu hanyoyi, aƙalla lantarki wannan an ba su, an tabbatar musu akwai lantarki. Ko ba komai, idan aka kawo ƙuduri na gwamnati za su san cewa ga halin da ake ciki.
To, Munira, misali idan muka ɗauki batun abin da ya faru a ta jamhuriyar Nijar da kuma matakin da take ɗauka, mun san ko a makon da ya gabata mun ga wani yunkuri da suka yi wajen biyan kuɗin ruwa da kuma kuɗin wuta na tsawon watanni 2. Sannan kuma da ci gaba da irin matakai da suke ɗauka na feshi ɗin nan da kuma sa ido na ganin sun killace jihohin da cutar ta riga ta shiga don kar ta ƙara gaba. To amma ta wani ɓangare mu ma kanmu a Najeriya yanzu haka tsarin da ake ciki akwai wani yunkuri da ake wajen shigo da wasu likitoci daga ƙasar China don su tallafawa namu na cikin gida. Sannan bayan wannan kuma na ga su kansu 'yan majalisa su ma sun fara yunkurin ganin cewa an rage wa 'yan Najeriya wato abin da ya shafa haraji da kuma biyan kuɗin wutar lantarki. Kina ganin cewa wannan matakin da aka ɗauka ya isa a ce Najeriya abin da za ta yi ɗauka kenan wajen yaƙi da wannan cutar, daidai lokacin kuma da ita kanta ƙungiyar likitoci take sukan gwamnati tana ganin cewa ba a yi musu adalci ba idan aka ce za a je a ɗauko su likitoci da ƙasashen waje, alhalin su ba a wato ba tuntuɓe su ba, duk da ƙoƙarin da suke yi kuwa, duk da halin da suke cewa, amma hakan me za ki ce?
Adalci ba. To gaskiya wannan ɗauko likitocin da aka yi, gaskiya Malam Aminu, sai in ga cewa kamar ma an nuna cewa mu likitocinmu na nan gida ba su da amfani, ba su san me suke yi ba. Saboda akwai na'urori yanzu na wato na zamani da duk wani abin da su wa'ancan za su zo su yi a nan za su iya nuna ko su koya na nan za su iya su yi. To menene amfanin ɗauko su a can ɗin? Saboda su yanzu ma 'yan China da aka ɗauko gaba ɗaya ba a yarda da su ba ne ba. Kuma an zo an kawo su, mutane ana ta cece kuce a kai. Kuma mu namu likitocin na gida ba a wadatar musu da kayan aiki ba na ƙwarai kenan. Su sun fi mu, su za a kawo su, za a ba su kayan aiki su yi aiki kenan. Mu me yasa namu na gida ba za a ba su kayan aiki ba, ba za a ba su matakin wato kayan kare kai ba idan za, saboda yanzu idan ka je asibiti ko ciwon kai kake ji ko wani abu ya same ka, idan ka je asibiti ba a kula ka, gani ake kana da coronavirus. Su kuma ba su da kayan kare jiki, ba kowane asibiti ba ne zaka je ka ga sun sa su kayan kare jiki ba da na rashin kamuwa da wannan cutar. To shin me yasa gwamnati ba za ta taimaka ta ga cewa ita tata ƙasar ta wadatar mata da abubuwan da ya kamata ba, ba sai an je wani guri an ɗauko likitoci ba?
Wato kina ganin kayan aiki ya fi kamata a ce ta gwamnati mai da hankali wajen shigowa da su, ba wai ƙwararrun likitoci daga waje ba.
Tabbas, tabbas, gaskiya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shiri na musamman na wannan rana. A madadin su abokan aikin nawa wato Al'amin Ciroma da kuma Munirat Ahmad, sai sauran abokan aiki da suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru na shirya na kuma gabatar nake cewa sai a kasance tare da mu wato a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shiri na musamman akan hanyoyin wayar da kai don faɗakar da al'umma akan hanyoyin da za a bi don yaƙi da cutar coronavirus. Sai an jima.